Wa ali Muhammad wa ajil faraj insha Allah.
Kamar hukunci.
Eh.
Kamar mutum ya samu abin da ya kai haddin fidda khumsi. To akwai killatattun mutanen da zai iya ba ko kuma zai iya raba wa haƙƙin ya hau kansu?
Eh, akwai killatattu, amma ana zuwa makaranta wajen Mallam Ali. Ok, na ɗauka ana shiga an ce to in an je fiƙihu sai a bujiro da ita, sai a buɗo ba mu fiƙihu ko sai a ƙara dubawa sosai. Killatattu an ce ai na Allah ne da annabi da iyalansa. Yawwa, sai in su ne suka ba da dama a karɓa, kamar muraji'in sadat. In marji'i ya kai akwai gejin da yake kama shi ma sai da izini daga sadat. To ala Allah dai ba dai wannan magana muke ba yanzu, amma dai haka yake. Yawwa, an je kuma babu a fiƙihu yana nan an kawo dalla dalla. To insha Allah tunda Malam Ali yana ɗaukan mana wannan fagen, to kaga sai a ruga a jiya ko insha Allah. Yanzu za mu tafi a ruju ila Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To a cikin arju'u ila Allah muna cikin wujubul musara'a ila tauba, wajabcin yin maza a tuba, a yi gaggawa a tinkari tuba. A can gun ya kawo mana wani batu da yake cewa a fal'asi idza kana la yakhafu al-khulud bin nari bi sababi ma'siyatihi fa huwa kasahihul munhamiku fi shahawatil mudirra. Mai lafiyan da baya tsoron, ai mai saban da baya tsoron cewa ya dawwama a wuta, to kamar mai lafiya ne wanda yake kutsawa cikin abubuwa na sha'awa wanda kuma an ce akwai mudurra, akwai yiwuwar samun cutuwa a ciki. Misali a ce lafiyayyen mutum ya tunkari zina, a ce masa kai ana kamuwa da muguwar cuta fa, sai ya ce shi ba zai daina ba. To daga cikin abubuwa da mudurra, ko kuma abinci wanda yake akwai guba a ciki, ko kamar giya an ce tana lalata ƙarfin ƙashin mutum da sauran wani abu makamancin haka. To yana da lafiyarsa sai ya tunkari irin wannan abubuwa. To da mai saɓo wanda ya jure yake ganin shi ba matsala wuta, an gaya masa wuta dai kaza, amma dai shi yana jin daɗin saɓon nan. To da yake da mai lafiyan da ya kama cin abin da yake mai guba. Fal ma'asi bin nisbati lil imani kal ma'kulatil mudirra. Saƙo dangane da imani kamar abinci ne mai guba. Bin nisbati bil abdani, yadda yake wa jiki, to haka nan saƙo yake wa imani shi kuma, yadda guba take wa jiki haka shi kuma saƙo yake wa imani. Wa hiya la tazalu tajtami'u fi batin, ba za ta gushe ba tana tattaruwa a ɓoye. Fata gayyara mazajil akhlaqi, sai ta canza wa mutum yanayin circulation na gudanawar jini da sauran abubuwa na jikinsa. Kuma wa huwa la yash'uru ila an yafsida al-mazaj, ba zai zama ya gane ba har sai ta ɓannata abin da ya shafi yanayin tsarin jikin nasa. Kuma fa yamrudu thumma yamut, sai ya kamu da jin lafiya sai ya mutu. Wa kadhalika hiya al-ma'asi, to sabo ma haka take wa imani. Kun ji wannan mun yi shi a wancan satin. To inda za mu tashi yau shine ne inda yake cewa fa in kana yajibu ala al-khaifi min al-halaki fi hadhihi dunya al-munqadiya tarku as-sumumi wa ma yadurruhu fil ma'kulat al-fasida. Idan ya zama wajibi akan mai tsoron karya halaka fi hadhihi dunya al-muqdiya, a wannan duniya wadda daman za a bata, amma duk da haka yana tsoron yayi wa kansa abin da zai cutar da shi ya sa ya bar duniyar. Tarku sumumi, ya zama wajibi a kansa ya bar guba, ya bar abubuwan da suke marasa kyau. Wa ma yadurruhu, da duk abin da zai cuce fil ma'kulati na daga abubuwan ci alfasida marasa kyau. To fa kadhalika al-ka'ifu min al-halaki al-abadi, to haka nan ma mai jin tsoron halakar har abada, al'ula bihi al'aula bihi, shi ne yafi cancanta da shi. A gani ko mai tsoron halaka ta har abada shi yafi cancanta ya guji gubar halakar har abada, ita ce sako. Shi wannan gubar halakar duniya ita ce ci abin guba wanda zai iya kai shi. Gubar halaka ta har abada ita kuma ita ce guba ta sabo. To ya zama yanda kaga wannan yana gudun guba ta kisa a duniya wanda duniya kuma zai bata, to ya zama wajibi mafi al'aujabul aula akan wanda shi kuma yake tsoron halaka ta lahira, an yi jannab, ya guji ma ya durruhu min al ma'asi, ya guji abin da zai cutar da shi na sabo, wa dhunub, da zunubi, wa an yarji'a anha, ya gudu ya batta, ya dawo daga barinta in yana yi.
Arruju ila Allah ko ba ila masiya ba. Ya ruju'i zuwa ga Allah ya bar masiya bitadarikin mumkini ma baqiya litadariki da don ya riƙe abin da ya wanzu mai yiwuwa a riske shi. Ka gani ko? Mahalatan, ka gani ko? Saboda sassaftawa wa umr a tsawon rayuwarsa, saboda ya tsakace da kuma tsawon rayuwa. Fa innal mikhwafu ko makhwaf, abin jin tsoro min hadha sammi ga wannan guba, fawatul akhirati, mutum ya rasa lahira allati fiha na'imul muqim, wanda a nan ne ni'ima mai dawama take. Amana magana za kan karuna mun ji. A gani ko aka ce abin nan abin da Allah ta'ala ya tanada muku, qala allazina utul ilm, ka gani ko abin da Allah ya tanada muku ya fi abin da aka bai karunu ko. To nan ma sai aka ce mana kai ya rasa lahira wanda a nan ne kuma na'imul muqimu wal mulkul azim, da mulki mai girma. Ka gani ko wa bi fawatiha narul jahim, in ya rasa ta kuma to yanzu ya koma zai shiga narul jahimi ne, wal azabil alim, da azaba mai raɗaɗi. To kaga sai ya zama ya motsa. Fal bidarul bidar, to ai gaggawa ai gaggawa. Fal bidarul bidar, ai maza ai maza, kaman ka faɗa haka ne. Ka gani ko ila tauba, zuwa tuba, qabla an ta'mala sumumul dhunubi bi rauhil imani, tun kafin sumumul dhunubi ta'amala, tun kafin gubar zunubi ta yi aika aika bi rauhil imani, da tarihin imani, tasirin imani, ko kuma ruhil imani, ruhi na imani. Shafi na 64 ne muka faro, yanzu mun tsallako mun shiga da 60 da abin da ya shafi biyar. Kun lura? Yawwa. Sai yake cewa amalan yujawizu al'am fihi al-ikhtiyar al-atibbai, ta katte masa aika aikan da al'amarin zai fi ƙarfin likita bai da zaɓi. Fihi al'amru al-ikhtiyar al-atibba, yanda zai zama mai likitan ka bai da zaɓi a kanka, likitan nan na lafiya ce duniya wuya ko kuma na lahira. Kamar yadda ranar na kawo baitin nan mai ta'alimi ya ce innal mu'allima wa tabiba kilahuma ko la yansahani idhuma lam yukrima. Ko wani haka in na manta baitin, tunda muna ta wasa da karatu ba ma tsaya muna yi. A gani ko ya ce ta da malami da likita ba sa wa mutum nasiha idan ba a ba sa haƙƙinsu ba. Haka mai ta'alimi ya ce. A gani ko me wa likita haƙƙi? In ya fara gama ka ce kai ni ba na shan irin wannan ƙwayar illa bai, ko kuma ka ɗan rage cin yaji, ya ce a'a ba ni wallahi tallahi abinci in ba yaji ba Allah bai, in ba mu ci abinci da yaji ba ya ce okay to shi kenan. Sai ya samu ɗan abin da ya riri ma ya sallame ka kawai, ya ce to ka koma gida ka jira lokaci. Ko haka nan malami shi ma in ya zo yana mawa'azi kana zaƙewa, yana mawa'azi kana zankalewa, yana najiya ko ma ka rinka taransa kana gwada kai ma ka iya har yi matsawa ko. Wata rana an ce wani mutum ya je ya zauna da giza gaban sa sai ana magana da sai ya fara magana ya ce kai wannan waye ne, kai mana shiru. Yawwa, innal mu'allima wa tabiba kilahuma la yanzahani idh huma lam yukrima. Na ce fa in na yi baitin ba daidai ba a gyara, saboda wasa muke ba ma karatu. Ka gani ko? To shine to sai ke cewa ka taimaka aika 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 da ta jawo yanzu likitoci ɗayan biyun nan, malam ko likitan magani, ba su da zaɓi a kanka, dole sai dai su ce a je a jira lokaci. Wala yanfa'u a ba'dahu al-ihtima'i, wani ba da kariya ba za ta amfana ba. Ba akwai abubuwa masu ba da kariya jiki ba a magunguna wanda za a ce zai kare ka daga ciwon malaria, mai kariya da to ihtima'in ba zai ba. In ma an bashi maganin kariyar shi ya, amma in ma ka ce mai da kare ka masa kariya, saboda ya riga ya yi abin ya riga ya haye yanda ma maganin da zai masa kariya zai in ma ya sha ya sha a banza, kila ma ya tsore shi. Ka gani ko? To saboda haka wala yanfa'u ba'da al-ihtima, yana ce ba fala yanjahu ba'da zalika nusuhun nasihina. Nasiha mai nasiha, likita ne ko malam, ya sake wannan saban ya masa ɓanna ko gubar ta masa ɓanna a jikinsa ko a imaninsa, ta yanda nasiha mai nasiha ma in ya ba za ta yi amfani ba. To daman nan ne ba a so ya zo, kuma ya riga ya zo dan damanin halaka. Wa wa'azul wa'izina, wa'azin masu wa'azi ba za ta amfana da shi ba, saboda me? Ya riga ya faɗa. Fata haƙaƙal kalimatu alaihi, sai kalma ta tabbata a gare shi wace bi annahu min alhalikina, yanzu ya shiga cikin halakaku. Wa yadkhulu tata umumi qawlihi ta'ala, zai faɗa ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, inna ja'alna fi anaqihim aghlala.
Mun sa musu gululi a wuyayensu. Fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahuna. Anan wuya aka ce an sa mutum mari, amma marin kuma ya hada haƙiya. Kaga ba waiwaye, ba haka ba haka, ina abin nan da ya sakkame mutum. Wannan kinaya ce Allah yake kawowa cewa mutum baya waiwayawa daga inda ya sa gaba. Yitin ala halaka, duk abin da za a masa ba zai yi kwana ba. Ka gani ko? To shine sai aka ce mana ilal azqani fa hum muqmahuna, ta suna makararru da ita. Wajen min baina aydihim saddan, gaba gare su mun sanya saddan, ka gani ko? Wa min khalfihim saddan, bayan su mun sa musu shamaki. Fa aka shaynahum, muka sha muka ce fa hum la yabsiruna. Me yake kawowa? Yanzu misali ko ne akwai mutum a group ɗin ku, kun sa ka'ida, ko ka ce banda kaza banda kaza. In mutum yayi wannan abin da ya saba group, me yake masa? Ai blocking ɗinsa. To wannan aya abin da Allah yake nufi, akwai wanda suke kai Allah iyaka sai ya blocking ɗinsu, bai yi da su. Ko me za su yi ba ma zai gani ba, ba sa gani. Allah ya blocking yanzu ba shi ba su. Shine abin da ake taɗi a nan gurin ba, ka gani ko? To shine Allah ya raba mu da shiga cikin wanda Allah zai blocking ɗinsu. Allah ya sa ya ta ɗasa da mu alhamdu annabi da iyalansa. Wa sawa'un alaihim, idan mutum ya ga haka Allah ya blocking ɗinsa, to duk ɗaya ne a wajen su. A anzartahum am lam tunzirhum, da ku yi wa'azi da ka ku yi wa'azi su ba zai amfanar da su ba. Saboda me? Allah ya riga ya blocking ɗinsu, ba za su ji wa'azi ba sam, ba su da alaƙa da duk wani group da ya shafi Allah Maɗaukakin sarki. Yawwa, amma in shaidana ne, yawwa, kana faɗa ga sun ƙware. Wala yaghurrannaka lafzul imani fataqulu innal murada bihi al-kafiruna. Lafazin imani kar ya ruɗe ka ka ce wannan magana ai da kafirai ake. Da mu'mini ake wannan magana. An lura? Eh, kakka je ka ruɗe kanka ce wannan ai a mu ai ba da mu ke mu muna son Imamu Ali alaihi salatu wasallam. Idin in ka so shi ka zama me? Mumini. To aka ce in kai imani sai kai me? Aiki. To ashe kaga san Imam Ali ba shine kadai ba, sai kai aiki. Yawwa, in kai aika aika ba ruwan Allah da wannan san ba ma ka san sa dama. Alamar sai Imam Ali kana to sai kai aiki. Yawwa, to shine yana ke cewa abin nan faqad bayyana laka, mun ma bayani da lalatin a baya cewa annal imana bid'un wa sab'una baban, 70 da yan kai ne imani, aji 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 aji, duk imani ne. To kala 77 ne. Saboda haka kai kila kan in ka sa a magana na ƙarshen ƙasa to Allah ya tsare mu. To sai ke cewa wa anna zani la yazni hina yazni, mai zina baya zina lokacin da yake zina ɗin nan wa huwa mu'mini, a matsayin mumini. An lura? Fal mahjubu anil iman alladhi huwa bi martabati shab, wanda ya zamo a katangange gabanin imani shine wanda yake a martabar wannan shu'ab, gudumayya, wal furu da rassa. A martabar shu'ab gudumi, an san gudumi, wal furu da rassa. Ai bishiya inda ta so haka ko inda ta so akwai inda take zuwa ta yi mararraba ko nan usul ɗinta in ta yi mararraba, wannan shu'ub ne, wannan shu'ub ne, wannan shu'ub, wannan shu'ub, kowane shu'ub shi kuma a jikinsa sai a fitar da rassa. In ta fitar da mararraba kowane ai shi ma yayi kama da ƙasan, amma wannan yana, wannan yana, wannan yana, to shu'ub kenan. To shi kuma shu'ub sai a jikinsa sai a fitar da furu'u, shine abin da ake taɗi. Da yake cewa to haka imani yake, akwai usul, sannan kuma ya zo yayi wannan abin nan shu'ub, sannan ya zo yayi furu'u har wala yau. To haka imani yake, abin da yake kwatanta mana nan ko. To shine yake cewa abin nan wal furu'u, an lura, sayahajibu fil katimati ko sayuhjabu fil katima, rassa ana suna iya bata, sabin ɗin reshe yana iya ɗaukewa fil katimati, in mutum reshe ya riƙe, a yara an ce ya riƙe ganye ko ya riƙe reshe, duk dai ma abin da aka ce. To abin nan ɓangaren reshe yana iya shiga ruɗu anil imani lokacin cika, anil imani ya ɓuya daga imani alladhi huwa al-asalu, wanda shi kuma imani shine asali. Fala baqa lil asali, babu wanzuwa ga asali dunal furu, in babu furu. An lura? Furu aiki ne, usuli shi kuma tushe ne. Idan aka ce bishiya ga ta nan ba komai yanzu ta dawo, me amma ake kiran ta? Kore.
Ya zama kore, ba fa koriya mai ganye ba, a kore wanda ya bushe za a faskara yanzu a ƙona. Na kaure ko a ce kudu tire duk ma da aka ce yawwa kwabre ko kore ko rillen in kada ke daga je gwan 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 irin wanda makwakwafi yake zuwa ya rinka duka ko tsuntsun nan ko mai makwakwafi. To shine to daɗa ka gani ko? To shine yake cewa usul bai tabbata in babi furu'u. Ka gani ko? Wala wujuda kuma lil furu'i dunal asal. Babu samuwa ga furu'i shi ma har wala in ba asal. In ba asalin imani ba aiki. Ko ba aiki in ba asalin imani. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala farq bainal asal. Dan haka babu bambanci tsakanin asal wal fara da kuma reshe. Dole ne biyun nan su haɗu. Illa anna wujudal far wa baqa'uhu yastud'a. Duk da ne cewa shi samuwar far'u din da wanzuwansa ana danganta shi da wujudul asali. Samuwar far'u da tabbatuwar far'u ana danganta shi da samuwar asalu. Ka gani ko? Yustud'a kuma haka nan abin nan yawwa walakin baqa'uhu yustad'a bi wujudul far. Shi kuma asal din shi kuma wanzuwarsa ana danganta ta da wanzuwar far'u. Fa baqa'ul asalu, wanzuwar asalu bil far ta hanyar far'u ne, shine reshe. An lura? Kamar dai wanzuwar imani da aiki ne shikenan. Wa wujudul far, samuwar aiki bil asal, shi kuma sai da asal din. Aikin bai yiwuwa sai da asal. Asal bai tabbuwa sai da abin da ya shafi far'u. La haula wala quwwata illa billah. Sai yake cewa wal far'u fala yastagni ahaduhuma. Haka ne? Kamar na tsallake. Yawa fa ulumul mukashafa wa ulumul mu'amala. Ilimi na mukashafa, mutum ya zama kashifi, wa ulumul mu'amala da ilimi na mu'amala mutalazimatun, sun lazimci juna. Ka talazimil asal wal far, kamar yadda ga lazimtar wannan asali da far'i. Ilimi na mukashafa ya sun lazimci juna da ilimi na mu'amala. Yanzu wannan ilimin, wannan abin da muke ilimin mukashafa ne muke akan mu. Yanzu ana gwada mana ne dole ne sai mun yi keto da mu'amala. To in muka zama ne sai mu je mu san wace ce mu'amala. Ba ɗazu kun yi magana akan ɗaya daga cikin mu'amalat ba, ko in ce ma ibadat ne, fitar da hukumusi ana iya tsaya a mu'amala, ana iya tsaya a cikin ibadat da sauransu ko? To ka kama haka. To shi ne ke cewa da mukashafa da mu'amala ilimi ne wanda yake bai rabuwa da juna. In lazancin su ka lazimul asali ne wal faru, yanda ka san asali ne da kuma far'i, tushe da reshe. Wala yastaghni ahaduhuma anil akar, ɗaya bai wadatuwa ga ɗaya, ma'ana dole sai yana tare da ɗaya. Wa ulumul mu'amala idan lam takun ba'ithatun alal amali, ilimi na mu'amala in bata tura mutum yayi aiki ba, fa adamuha khairun min wujudiha, rashin ta ya bi samuwarta. Mutum ne ya san duk dokokin Allah madaukakin sarki, kai ko dokokin ƙasa ne ka sani, in mutum bai bi ba, me amfanin sanin da yi? To bidasar ma bari ku ji bambanci a nan. Rashin ta ilimin ya fi samuwarta. Wala zalika yuzadu fi azabil alimi, dan haka ne ma ake yin ƙari, yuzadu, an lura, yuzadu fi azabil alimil fajiri, shi ke yasa ake yin ƙari akan azabar malami fajiri, ala azabil jahilil fajiri, akan azabar jahili fajiri. To malami fajiri ya fi jahili fajiri shan azaba a lahira. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Ka gani ko? To shine dada. To mu koma mu maimaito wannan musara'a din ta yi ƙari. Yace fa in kana yajibu alal khaifi, tunda ya zama wajibi akan mai tsoro min halaki, akan halaka fi hadhihi dunya, a wannan duniya muqriya mai karewa, tarku sumumi, ya zama masa wajibi ya baccin abubuwa masu guba, wa ma yadurruhu min al ma'kulat, da duk wani abu da ya cutar da shi na abinci alfazira marasa kyau. Fa kadhalika al khaifu min halaki al abadi, haka nan mai tsoron halaka ta har abada shi ma ya zama wajibi, al aula shine ma fi cancanta bihi An yajtaniba ma yadurruhu fil ma'asi, ya guji abin da ya cutar da shi na abin da ya shafi sabo, ina minal ma'asi kenan, daga ma'asi sabo, wa dhunub da zunubi. Wa an yarji'a anha bitadarukil mumkini, ya dawo ya gudo ya baro ita wannan zunubin, ya ruju'i ila Allah, ya yarji'u anil dhanbi ila Allah ko ila rabbi, bari mu yi saja'i ko yarji'u anil dhanbi ila rabbi, ya gudo daga zunubi zuwa ga Ubangiji. Saboda me? Bita darukin mumkini, ta hanyar rizkar abin da zai iya yiwuwa na ma baqiya littadariki, abin da yawan za a iya rizkarsa, ka gani ko mahlatar, ta hanyar wancan da ya nuna musu halin ko ungula wa umru da kuma ita rayuwar, ka gani ko. Sai ke cewa fa innal abin nan mikhwaf ko makhwafu ko mikhwafu abin tsoro ko makhwafu abin tsoratarwa, min hadha sami ga wannan guba, ya ce fawatul akhirati allati fiha na'imul muqim wal mulkil azim. Mutum ya rasa lahira wa da a nan ne ni'ima mai dawwama take da kuma mulki mai girma, mulkan azima ko karima. Wa fi fawatin ha, domin mutum ya rasa lahira to fa ƙarshen inda zai je narul jahimi, wutar jahimi, wal azab al alimi, da kuma azaba mai radadi. Allah ya tsare mu. Fal bidar bidar zaraka ay maza maza ila tauba, zuwa ga tuba, qabla an ta'mala sumumuz dhunubi bi rauhil imani, tun kafin gubar zunubi ta yi aika aika ga rauhil imani, tasirin imani, ko bi ruhil imani, da ruhi na imani, kada ta yi aika aika. Kana da ruhin ganin imani, ka sake sumumu zunubi su yi aika aika a kansa. Amalan ta je ta yi aika aika, aika arkar da yajawizul amr fihi ikhtiyar al-atibba, al'amarin zai fa ƙarfin yanzu likita bai da zaɓi. In malam ka zo ka ga halayyarka da yadda kake saboda tsiyatarka, shi ma malamin ya ce to ka je dai Allah gafurur rahim ya rinka salatin annabi a dagi ana salloli, amma abun ya yi yawa. Lura to shine ya ce wala yanfa'u ba'dahu al-ihtima'i, yanzu matakan kariya ba za ta amfanar da mutum ba. Ka gani ko ihtima kamar rigakafi, abin da za a yi masa na rigakafi yanzu babu, ya riga to ya kafe, sai da ya je ya kafa kansa wuƙa a ciki saboda talime. To ina batun rigakafi, in zaro da za a yi ɓanna, in an batta ɓanna, kaga ihtima ba zai ba. To shikenan ya ce fala yanjihu ba'da zalika nisfun nasihina, nasiha mai nasiha, mutum ne ya riga ya burma wuƙa a cikin sa, sai ka zo kana ce a kiyaye da makamai ba me za me amfanin ta, ka gani ko. Wa wa'adul wa'idina, wa'azin mai wa'azi shi ma ba zai amfana da shi ba. Fata haqqaqal kalma alaihi, sai wannan kalma ta tabbata a gare shi, bai annahu min alhalikin, cewa yanzu ya zama cikin halakaku. Wa yadkhulu tahta umumu qawlihi ta'ala, yanzu zai shiga cikin umumin faɗin Allah, inna ma ja'a inna ja'alna fi anaqi ma'agalala, mun sa musu kukumayya a wuyayen su, fa ila al-azqani, kuma kukumayyar ta je haƙƙeya, fahum muqmahuna, suna makararru ba juyawa, sun yi sakandami cikin zunubi. A gani ko to yake cewa wa sawa'un alaihim, wanda ya kai irin wannan ko waje anna min bayna alaihim saddan, gaba gare su mun sanya shamaki, a gani ko wa min khalfihim saddan, bayan su ma mun sa musu shamaki, fa aka shaynahum, muka sha makance su, fa hum la yubsiruna, ba su ganin gaskiya balle su bita. Yin na mana misali cewa Allah ka kaddara kamar mutum ne kai bulokin din lambarsa, gashi yana ganin group ɗinku ba zai abin nan ba, ko kuma idan data ka ta ƙare suna barin ganin komai komai sai dai ga shado. Wajen bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan, a gaba gare shi in ya buɗe akwai shamaki, balle kuma ya dangwala ya ce zai shiga, sai ga ma shamakin da ya fi wancan da ma ya dan ƙyale ya sha dandan ne. A gani to shine abin da Allah ta'ala yake nufi. Wala yaghurrannaka lafzul imani, kaza lafazin imani kadai ya ruɗe ka, fataqulu innal marada bihi alkafiruna, kace wannan maganganun Allah yana da kafirai yake. Faqad bayyana laka anna al-imana bid'un wa sab'una baba, mun gaya maka imani babi 70 da yan kai ne. Wa anna zani la yazni hina yazni wa huwa mu'min, da haka muka ce mai zina bai zina lokacin da yake zina yana mu'mini, a'a sai a kwaɓa rigar imani. Bal mahjuba anil imani.
Wanda aka hajabce shi katangagge ga barin imani, allazi huwa bi martabati shawb, shi yana a martabar abin nan gudumi ne, wal furu da rassa. A gani ko wannan abun bai da suna da Hausa ne? Ya aka ya gane in bishiya ta taso wannan abun kawai gudumi na je kuma ya rage jin Hausa kamar ba ta yi ba. Ko
Gungume wanda aka sani.
Ka gani ana cewa reshe, to tsawon ya za mu ce ɗaya ko ai shi wannan gudumin ai a jikinsa ne kuma rassa suke fita suna sara, wanda su ake kira da far'u. Ko ilimi ana cewa usulul dini ko da kuma furu'ud dini. Ya san usuli, ya san furu'a. Me ya furu'a? Bangarori. Yana da ilimin sallah, a sallah ya san alwala, ya san tsarki, ya san waye, furu'u kenan. Ya san zakka, ya san kumusi, ya san mu'amala, ya san aikin haji, ya san waye, ya san kasuwanci, shine furu'a ai. Yani usuli shi kuma usulin asalin abin da ya shafi imani da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah alu waliyillah. Kila wani ya ce wani ali kuma a da mu ne muke magana, ai ba da kai muke ba, da mu muke magana. To shine usul. To kuma furu shine abin da ya tashi a ayyuka. To dai bari mu ce gudumi tunda ita muka iya ko eh. To ai gangan jikin bishiyan shine haka, in ta taso ko bishiya ce baka ta tsaye, in ta miƙo ta kai wani ɗan tsawo sai ta rarraba. Shi ma irin jikin ne amma bai ƙara jikin da girma ba. Ya wannan yana wannan yana kaman guda huɗu. To kuma can saman su sai a fidda rassa su kuma. Ka gani ga usul ga kuma gudumi. To shi kenan daɗa bari mu bashi haka, bari mu je gudumi. Ai dai an gane abin da ake nufi. Kun kuma da mai Hausa ba mu gudunmawa nan gaba sai ya kawo mana mu ji meye gudumin nan ne. To sai ke cewa abin nan fal mahjuba anil imani huwa bi martabati shu'ub. To wannan shine shi wajen annakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu. Kaga shi ma an mana gwanin dai irin wanda ka gani ko. To ka gani shu'ub kenan guduma, kuma zaka ji ana cewa gunduma ko gunduma, kamar ɓangaren sha'abu Falastin, sha'abi Lebanon, sha'abu Iran, gunduma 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 ita ma ko. To shine shu'uba wa qaba'ila. A cikin sha'abu Falastin kuma zaka fadda Larabawa da wane ne da wane ne, Iran ka fadda suwaye da suwaye, haka haka da sauransu. To daɗa yake cewa wal da rassa, yake cewa sayi hujabu, wannan ana iya shiga tsakanin mutum da shi fil khatimati, in mutum ya zo mutuwa, shi far'u din yana iya ɓuya in an zo mutuwa anil imani, ga barin imani, alladhi huwa al-asalu, wanda shi imani shine asali. Fala baqa'a lil asali wal abinna dunal furu, babu wanzuwa ga asal in babu furu, wala wujuda lil far duna al asal, shi kuma asal in babu far'u, in ba asal shi ma ba shi. Ka gani ko ba aiki in ba imani, ba imani in ba aiki, kawai shi yake so a gwada mana. Wala farqa bainal asal wal faru, babu bambanci tsakanin usul da far. Fala yastada'a wujudul far, ba za a ikirari da samuwan abin da ya shafi far'u ba, walakin baqa'uhu yustada'a, wanzo su tana da dangantaka ne da wujudul far, da samuwar far'u. Fa baqa'ul asal, wanzuwar asal bil far tana dangantaka da far'u, wa wujudul far'u bil asal, shi ma wanzuwar far'u din shi ma bil asal ne. Ka gani ko? Ka gani abin da su suke faɗa, ilimi aiki, yawwa shi shine imani aiki. Ya ce cewa fa ulumul mukashafa wa ulumul mu'amala, ilimi wanda zai yaye shubuhan mutum ga dukkan komai, a yaye ma hanya, abuwa da ma hanya, wa ulumul mu'amala da ilimin mu'amala mutalazimatun, sun lazimci juna, ka talazimul asali, kaman yanda lazimtar asal wal far'u da far'u. Fala yastagani ahaduhuma anil akar, ɗaya bai wadatuwa ga ɗaya, dole suna tare. Kamar dama tana da ta hagu, in ko aka rasa to sai an gane, yawwa, a ce ko bai da imani ko kuma a ce wannan baya aikin ƙwarai. An lura? Wa ulumul mu'amala, haka ne, ilimin mu'amala idza lam takun ba'ithatun anil amali, idan bata tura mutum, bata ja mutum yayi aiki da ita ba, ya ce fa adamuha khairun min wujudiha, rashin ta yafi samuwar ta, gara mutum bai da shi. Walidhalika yuzadu fi azabil alim, dan haka ne ake yin ƙari akan azabar da za a yi wa malami alfajiri kangararre, ala azabil jahil alfajiri, akan azabar da za a yi wa jahili wanda ya zamo ya kangare wa hanyar Allah. To nan muka kawo ƙarshe a wannan wujubul musara'a ta yiwu inda rai satin da za mu shiga Za mu shiga at-taubatu wajibatun alal jami'. Tuba dole ne, wajibi ne akan kowa, da ni da kai da ku da ke da su da mu. To dada saboda haka nan za mu yada zango. Allah ta'ala to ka yafe mana, mun tuba, ka karɓi tubanmu, ka girmama al'amarinmu, ka bar mu da jagora, aka ƙara masa nasara, mu muka ƙara mana juriya. Abin da ya zo ba mu sani ba ka sanar da mu, amma ba bai dace mu sani ba to ka tabbatar da mu. Amma annabi da iyalansa ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farj. To insha Allah yanzu da mun Malam Haruna mun fara magana ko